Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun sace jarirai a Zaria. Haka kuma ISWAP da Boko Haram sun sanya sabon haraji ga manoma da masunta. Za kuma ku ji cewa shugaba Buhari ya yi wa Papa Roma Francis fatan samun sauƙi. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, TPLF ta zayyana sharuɗan da za a cika kafin ta tattauna da gwamnatin Ethiopia. A ɓangaren labarin wasanni, Ronaldo zai tsawaita zamansa a Juventus. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Wasu 'yan bindiga a jihar Kaduna sun kai hari wani asibiti da ake kula da masu fama da cutar tarin fuka da kuturta da ke Zaria, inda suka kwashi jarirai. Jaridar Daily Trust ta ce 'yan bindigar sun kwashi ma'aikatan asibiti guda biyar, cikin su har da mata masu taimakawa likita. Wani shaidar gani da ido ya ce an yi musayar wuta sosai tsakanin maharan da jami'an 'yan sanda kafin su kwashi mutane, cikin su har da babban jami'in tsaron asibitin. Mutumin ya ce waɗanda aka kwashe ma'aikatan su ne da ke zama a sashen gidajen ma'aikata, kuma an kwashi wasu tare da yaransu, kuma yawansu ya kai mutum 10. Jami'ar yaɗa labaran ƙungiyar ma'aikatan lafiya na asibitin, Maryam Abdulrazak, ta tabbatar da akwai lamarin, inda ta ce ta tantance sunayen mutane biyar da aka ɗauka. Abdulrazak ta ce wannan shine karo na uku da 'yan bindigar ke kai hari suna kwashe ma'aikatan asibitin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Muhammad Jalige, ya tabbatar da aukuwar lamarin. Gwamnatin jihar Borno ta ce ba za ta ba 'yan gudun hijira da rikicin Boko Haram ya raba da muhallansu zaɓin komawa gidajensu na asali ba. Gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum ne bayyana hakan yayin da aka fara shirye-shiryen mayar da 'yan gudun hijira gidajensu na asali a yankunan su da aka samu zaman lafiya. Dubban mutane ne ke zaune a sansanin 'yan gudun hijira da ke ƙananan hukumomin Kukawa, Marte, Bama, Gwoza da kuma Ngala. Sun kwashe akalla shekara 7 rabonsu da gidajensu da suka baro sanadiyar rikicin Boko Haram. Wata sanarwa da gwamnatin tafiyar ta ambato gwamna Zulum na cewa ba za a tilasta kowa ya bar inda yake ba, sannan gwamnati za ta tallafa waɗanda ke da burin su koma gidajensu da guziri domin su samu sauƙin fara sabuwar rayuwa. A cewar Zulum, yanayin rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira na da matuƙar wuya yayin da ake fuskantar matsaloli na aikata manyan laifuka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon fatan alkhairinsa ga shugaban ɗarikar Katolika na duniya, Papa Roma Francis, wanda ake shirin yi wa tiyata. Ofishin yaɗa labarai a fadar Vatican ya bayyana a ranar Lahadi cewa Papa Roma Francis ya je asibitin Gemelli Polyclinic da ke birnin Roma don a yi masa aiki kan wata lalura da ta shafi hanji. Hadimin shugaba Buhari a fannin yaɗa labarai, Malam Garba Shehu, cikin wata sanarwa a ranar Lahadi ya ce shugaba Buhari ya kira ga dokacin 'yan ƙasa da sauran al'ummar duniya da su taya Papa Roma da addu'a. Gabanin ya je asibitin, Papa Roma Francis ya jagoranci wani taron addu'a a St. Peter's Square kamar yadda ya saba. Fadar Vatican ta ce za a fitar da wata sanarwa da zarar an kammala yi masa aikin. Hukumar birnin tarayya Abuja ta ruguza gine-gine 400 da suke ba bisa ka'ida ba kuma suke barazana da harkokin tsaro a kan titin filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe. Shugabar hukumar Ikharo Attah, wanda shi ya jagoranci aikin ruguzawa din da kansa, ya ce an yi haka ne domin ƙarfafa harkokin tsaro da kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Kamfanin dillacin labarai na Najeriya ya rawaito cewa rushe-rushen ya shafi yankin Lube Baga da Lube Zone 5, wanda aka kwashe kusan awa 8 ana yi bayan girke jami'an tsaro masu yawa domin kaucewa karya doka da oda. A ta ce hukumar na yawan samun labaran da suke tayar da hankali, kuma rahotanni na cewa mutane na shata wuri su yi abin da suke so a yankin, duk da cewa a baya ma an yi irin wannan rushe-rushe. Ministan kuɗi da tsare-tsare Zainab Shamsuna Ahmad ta mayar da martani ga waɗanda ke ƙorafi cewa Najeriya na yawan ciye-ciyen bashi. A wata hira ta musamman da ta yi da Muryar Amurka, ministar ta ce bashin dala Amurka biliyan 35 da Najeriya ta ciwo ba abin damuwa ba ne, tana mai cewa wasu basussukan ma gadon su gwamnatin ta APC ta yi. Ministar ta ce dole ce take sa gwamnati ta ciwo bashi, ba wai ana karɓa kawai don suna son ɗaukan bashi ba. Tana mai cewa dole ne gwamnati ta gina layin dogo, gyara filin tashin jirage, gina manyan hanyoyi da ake buƙata, kuma idan ba a yi haka ba to za a ci gaba da komawa baya. A cewar ta, idan gwamnati ta ce za ta tsaya ta tara kuɗi daga cikin gida kafin ta yi waɗannan ayyuka, to za A koma can baya, saboda haka dole ne sa ake haka. Ministar ta ƙara da cewa nan gaba wata rana mutane za su ce lallai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi jarumta, ya fahimci abin da ya kamata ya a lokaci. Tana mai cewa idan ba a yi hakan yanzu ba, daga baya za a zo ana da na sani. Rahotanni sun ce mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun naɗa sabbin kwamandoji tare da sanya sabon haraji ga manoma da 'yan kasuwa da kuma masunta. Jaridar PR Nigeria ta ce mayaƙan sun yi sabbin naɗe-naɗen ne bayan kashe shugabannin ƙungiyoyi biyu da sojojin Najeriya suka yi. Bayan mutuwar Abubakar Shekau da kuma haɗewar mayaƙan, kwamitin Albarnawi ya sake dawo da Ba Lawan don jagorantar abin da suka kira Daular Islama ta Afirka, ji jaridar. Sannan mayaƙan za su dinga karɓar ₦5,000 duk wata daga hannun 'yan kasuwa da manoma, masunta kuma za su biya harajin ₦2,000 ga duk jakar kifi ɗaya. Mayaƙan Boko Haram da ISWAP ba su sha daɗi ba a yaƙin kwanakin nan, inda sojojin Najeriya ke ci gaba da fatattakar su a sansanonin da suke ɓuya. A ranar Asabar rahotanni sun ce an kashe mayaƙan kusan 30 a jihar Yobe bayan harin kwanton ɓauna da suka yi wa ayarin 'yan sanda akan hanyar Damaturu zuwa Maiduguri. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda shugabannin yankin Tigray na Habasha sun buƙaci sojojin Eritrea da na yankin Amhara da su fice daga yankin su kafin su amince da tattaunawar tsagaita wuta tsakanin su da gwamnatin tarayya. Wannan mataki na cikin wata sanarwa da TPLF suka fita a ranar Lahadi, in ji hukumomin yankin da dakarun Ethiopia da na Eritrea suka fatattaka a bara. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne TPLF ta ƙara mamaye babban birnin yankin na Mekelle tare da ihu na murna. Wannan na zuwa ne bayan matakin tsagaita wuta da gwamnatin ƙasar ta sanar wanda TPLF ta musanta. Kakakin Getachew Reda ya kira hakan a matsayin abin dariya. Sanarwar ranar Lahadin ta ce za ta yarda da yarjejeniyar tsagaita wutar ne kawai idan an yi alkawarin ba za a ƙara mamayar yankin ba, kuma za su ƙara fitar da sanarwar sharuɗan su nan gaba kafin su amince da komai. To sai kuma a ɓangaren labarin wasannin mai, inda kafar goal.com ta rawaito cewa a shirye Barcelona take ta saki ɗan wasan Bosnia mai buga tsakiya Miralem Pjanic mai shekara 31 da ɗan wasan Faransa Samuel Umtiti mai shekara 27, ganin cewa 'yan wasan biyu ba sa cikin 'yan ƙwallon da kocin ƙungiyar Ronald Koeman ke muradi. Ana alakanta Pjanic da shirin tafiya Tottenham, wacce ta shirya doke ƙungiyar da ta daɗe tana zawarcin sa, wato Manchester United. Jaridar Gazzetta dello Sport na ƙasar Italiya ta ce wakilin Cristiano Ronaldo Jorge Mendes na ƙoƙarin ganin ɗan wasan ya tsawaita kwangilarsa a Juventus da ƙarin shekara guda. Hakan zai ba da damar ci gaba da riƙe ɗan wasan mai shekara 36 a ƙungiyar ta Serie A har zuwa shekarar 2023. Dan wasan Sevilla da France Jules Kounde na cikin zaɓin Manchester United idan ta gaza daidaitawa da Raphael Varane mai shekara 28 daga Real Madrid. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ta ce mana labaran na yau. Ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.